Sun yi zaton Allah yi ba'asu ba za a tashe su. Sannan yana zuwa da ma'anar wato ainihin alƙawli, magana. Za'ama fulan ay qala fulan, an fahimta ku? Kama za'amta ay kama qulta, sai zanto ma'anar ma'anar qawli. Ko ka ce kafirai sun ce Allah yi ba'asu ba za a taba tashin su ba, ko ka ce kafirai sun yi zaton Allah yi ba'asu ba za a taba tashin su ba. Qul, ya Allah ce ka ce bala, ba haka ba ne, lalle za a tashe su. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tub'asunna, wallahi sai an tashe ku. Thumma la tunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan shine wuri na uku daga cikin wurare da Ubangiji ta'ala ya ce da manzon Allah yayi rantsuwa dangane da yiwuwar tashin kiyama. Ka rantse musu da Allah cewa kiyama za ta tashi. Wuri na farko cikin suratul Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Ina rantsuwa da Allah kiyama gaske ce, wa ma antum bimu'jizin. Wuri na biyu cikin suratul Saba, wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Ina rantsuwa da Ubangiji na sai kiyama ta zo muku. Wuri na uku shine nan wurin, qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Ina rantsuwa da Ubangiji sai kiyama ta zo muku, kuma za a ba ku labarin irin abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Hakan a wurin Allah abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba. Fa aminu billahi wa rasulihi, da haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon sallallahu alaihi wa sallam, wan nuri alladhi anzalna, ku yi imani da hasken da muka saukar. Saukakken haske shine alqur'ani mai girma. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Nurallahi da suke son su binne da harshen su, ai shine alqur'ani. Dan Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. Fihi ay alqur'ani shine suna son yutfi'u nurallahi bil lagaw, ana karanta su suna lagaw, wal fihi la'allakum taghlibun. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Qur'ani haske ne da yake kore kowane irin duhu, duhu na jahilci, duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na ayyukan sabo, duk Qur'ani na rushe. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yawma ɗin nan zarf ne, abin da yayi aiki a cikin sa malaman sun yi saɓani. Waɗansu suka ce latunabba'unna, ay thumma latunabba'unna bima amiltum yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Lalle za a ba ku labarin abin da kuka aikata ranar da Allah zai tara ku a yini na taron jama'a. Wato kenan tunabba'unna shine yayi aiki game da shi. Waɗansu malaman suka ce ana kaddara masa fi'ilin sa ne, ai uzkur yawma yajma'ukum, tuna musu ranar da Allah zai tara ku mutane li yawmil jam'i, ga ranar taro, ita ce ranar tashin kiyama. Babu wani taro da ya fi taron kiyama, ranar da za a tara na farko da na ƙarshe. Allah ce zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar da ake kira yawmut taghabun. Abdullahi dan Abbas ce at-taghabun ismun min asma'il qiyama. Shi lafazin at-taghabun suna ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama. To shi lafazin at-taghabun daga al-ghabn ne. Idan an ce al-ghabn a larabci shine an-naqs ko al-aibu, tawaya ko kuma aibi. Idan an ce hadhihi al-haja maghbuna Wato wannan buƙata, ko an ce hadhihi sil'a maghbuna, wannan haja da za a sayar a kasuwa mai aibu ita ce maghbuna. To al-ghabn a larabci an-naqs, tawaya, ko al-aibu, wato aibi ke. To amma a babin kasuwanci idan an ce an yi wa wani gabunu, fulanun gabana fulan, ma'ana wani ya wa wani gabunu, imma ya sayar masa da haja da kuɗin da ba nata ba. Abinda ake sayarwa ₦700, sai mutum ya sayar maka shi ₦1,000 ko 1,200 ko 1,300, to ya maka gabunu ke. Ina fata an fahimta. To shi ne ake cewa dukan hanci kenan ko? Wato wani ya bugawa wani, wani ya bugawa wani, ko wani ya bugi hancin wani. To ita ce yau mutu gaban ranar tashin kiyama, ranar da za a daki hancin kafirai. Menene dukan hancin da aka yi musu? A nan duniya sun kafirce, sun bijire, sai Allah ya ba su lafiya, ya ba su tattalin arziki, ya ba su ƙarfin soja, ya ba su ƙarfin siyasa, abin da suka ga dama suke yi. Sai suka ɗauka shi kenan duk wanda suka ci zali sun riga sun ci zalinsa. Sai an je can sai su ga shirme ne. Ishtarahu dalalata bil huda. A ce shiriya suka bayar sai suka ɗauki bata. Kaga an yi musu gabunu. Kamar kai ne ka bayar da kuɗi ₦1,000 sai a baka hajar da bata kai 1,000 ɗin ba, ta 500 ko ta 450, kaga an yi maka gabunu. To haka kafirai a nan an ba su lafiya, an ba su arziki, an ba su kaza, a ce duk an ba su wannan ne a madadin aljanna gobe kiyama. Gobe kawai sai wuta za su shiga, ba ya zama yawon tagabun ba? Wannan shine cikakken tagabun. Ina fata an fahimta. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da Allah zai tara ku a yinin taro, zalika yawmut taghabun, wannan shine yini da za a yi wa kafirai kamunga. Hausa kenan ta da suke cewa kamunga, an maka dukan hanci. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, dukkan wanda ya yi imani da Allah kuma ya aikata aiki na gari, yukaffir anhu sayyi'atihi, to Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da shi aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Wato lafazin man, lafazin sa haka ɗaya ɗayan sa ta fuskar lafazi mufradi ne, amma ta fuskar ma'ana yana zuwa da ma'anar jami'i. Da haka aka ce wa man yu'min, ba a ce yu'minu ba, billahi wa ya'mal, ba a ce wa ya'malu ba, yukaffir anhu, ba a ce anhum ba, sayyi'atihi wa yudkhilhu, ba a ce yudkhiluhum ba. Amma da aka zo wajen hal din, sai aka ce tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, amma da aka ce khalidan fiha. Ina fata an fahimta. A ce duk cikin waɗancan af'al din da waɗancan zama'ir da suka gabata an yi mura'atul lafazin ne, al-lafzu mufrad, fa'ada dhamiru ilayhi mufrad. Da aka zo wajen hal aka ce khalidina fiha, ja'a ala sifatil jam'i, wa zalika li'annahu ma'anahu ma'ana al-jam', ma'anarsa ma'anar jam'i. Da haka duk abin da yake ɗaukan ma'ana lafazinsa mufradi ne, ma'anarsa jam'i ne, kamar man ko ire-iren su, in ka tashi ka ambace shi sai kuma za ka kawo zamiri. In ka dama ka kawo zamir din mufrad, in ka dama ka kawo zamir din jam'i, duk wanda ke yayi. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bi mu'minina. Wa minan nasi man, aka ce kaga man ce, sai aka ce yaqulu, ba ce ba yaquluna. Amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai aka ce wa ma hum, ba ce ba wa ma huwa. Da sai a ce wa ma huwa bi mu'minin, amma sai aka ce wa ma hum bi mu'minin. Mura'atan li janib al-lafz aw mura'atan li janib al-ma'na, al-lafz aw al-ma'na. Khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta abadan har abada. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Shi lafazin zalikal fawzul azim, rabo mai girma, ya mai a cikin Alqur'ani har wurare 11. Waɗansu wuraren da ƙarin huwa, waɗansu wuraren babu huwa, sai alfawzul azim. Wuraren da suke da huwa guda shida, wuraren da ba su da huwa su ma guda shida. Wato balaga ta Alqur'ani. Waɗanda ba su da huwa, kaga na farko cikin suratul nisa'i ne ya zo. Tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Kaga babu huwa. Wa dhalika al-fawz al-azim. Na biyu, قال الله هذا يوم ينفع الصادقين Wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Zalika al-fawz hada babu gudu. Sannan na biyar shine wanda muka karanta shi karan jiya a cikin suratul Saf, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalika al-fawz al-azim. Na shida shine wannan na yau, khalidina fiha abadan, zalika al-fawz al-azim, cikin suratul Taghabun. Dukkan su zalika al-fawz al-azim babu. To su ma ɗin kuma guda shida, guda biyu a cikin suratul Tauba. An gane ko? Wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na uku shi kuma cikin suratu Yunus, lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na huɗu cikin suratu Ghafir, wa qihim as-sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na biyar a cikin ƙarshen suratul Dukhan, fadlan min rabbika dhalika huwa al-fawz al-azim fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkaruna fartaqib innahum murtaqibun. Sannan na shida cikin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika. Kuma wani abu da za ku lura a cikin su shine akwai inda aka ce zalikal fawzul azim, akwai inda aka ce wa zalikal fawzul azim, akwai inda kuma aka ce wa zalika huwa al-fawzul azim. To me yasa bayan ku duk ma'anonin da ne? To shine suka ce balagar da ke cikin nan gurin shine idan aka samu jumla bayan ta ga wata jumla ta zo, kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin su, tare suka sauka da juna, jumlatun ba'daha jumlatun tataraka nazalat anha biduni taraqin bainahuma. To wannan idan an ga dama sai a zo da wawul ataf, idan an ga dama sai a zo da kinaya fil jumlati thaniya tadullu ila al-ula, idan an ga dama sai a zo da ismul ishara, idan an ga dama a haɗa duka uku din domin mubalaga. Idan an ce zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalika huwa al-fawzul azim, kaga wa ga zalika ga huwa duk an haɗa guda uku, ga wawul atafi ga kuma zalika ismul ishara ga huwa wato damirul fasli wanda shine kinaya duka domin balaga. To a nan gurin sai suke bambancewa, suka ce ai wani wurin mun ga an kawo ɗaya, wani wurin a kawo biyu, akwai wuri ɗaya ne kawai cikin Qur'ani ko wuri biyu inda aka kawo uku. Dan me aka kawo ɗaya can gurin, sai aka kawo biyu, sai aka kawo uku? Ma'ana masu zalikal fawzul azim, zalikal fawzul azim, dukkanin su guda biyar zalikal fawzul azim ne. Na suratul Nisa'i ne ya zo da ƙarin wawu, wa zalikal fawzul azim, amma banda haka duk sauran ba su da wawu. Su kuma zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, dukkanin su zalika huwa ne, zalika huwa guda biyu ne suka zo da ƙarin wawu. Na cikin suratul Tauba wa zalika huwa al-fawzul azim, wato inna Allaha ishtara min al-mu'minina. Sannan na cikin suratul Ghafir wa qihim as-sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwa al-fawzul azim. Su suka zo da ƙarin wawu. To shine sai wadansu suke cewa to ya abin lura, me yasa nan aka zo da wawu, can gurin ba a zo da wawu? Ya kamata a lura kuma shi ma me yasa. Dukkan da suka riƙe wai malamai kasu ƙyale komai, tunda Alqur'ani an saukar da shi domin tadabburi. Wato tadabburi shine sanya lura game da kalmomin da kake faɗa, yaya ma'anonin su, wani sako suke isar maka. Wannan shine tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dai zan bayar dan kan mu da lokaci, mu ɗauki wanda yake cikin suratul Tauba mai wazalika huwa al-fawzul azim. Suka ce an kawo ababe guda uku domin izina da abu guda uku da suka gabata. Al-awwal ya'udu ila al-awwal, wa Thani ya'udu ila al-thani, wa thalith ya'udu ila Wato ababe guda uku suka gabata. Dan Allah yake wa'adan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an. Kaga at-taura, ga al-injil, ga al-qur'an. Kaga ya tantance a ce wa zalika huwa al-fawz. Kaga ya tantance a faɗar su ko ba haka ba? Kuma a cikin rabon Taurat wal injil wal qur'an, qur'ani ne a ƙarshe da haka sai zan shi ke cin lafazin huwa wanda yake kusa da al-fawz al-azim. Ina ba za mu fahimta dukkan waɗannan dai abin da zai ja hankalin mai saurare cewa qur'ani ana son a karanta shi da tadabbur. Qur'ani yana da matuƙar muhimmanci gane ma'anarsa, dan in ba haka ba sai ya kasance kamar da muka karanta jiya, kamar himari ya hamilu asfara bi isa masal al-qawm alladhina kazzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Mutum da ɗauke da gwalagwalai da zabarjadi da murjani amma bai san kimar su ba. Zawamiru lil ash'ari la ilma indahum bi jayyidiha illa ka ilmi al-aba'ir. La amruka ma yadri al-ba'iru idza gada bi ahmalihi aw raha ma fil qara'in. Kaga mutum yana ɗauke da diamond bai sani. Allah ya baka diamond kana ɗauke da shi aka baka sani ba. Shine alqur'ani mai girma, in baka san ma'anarsa ba, ka haddace baka lura da ma'ana ba. Allah rufa mana asiri. Allah ce zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ƴan wuta, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta, wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Idan ba ku manta ba, ba shi biyu na faɗa muku, na riga na biya ɗayan kenan. Ɗayan da ya rage shi ne wajen wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yaso da dama ana gabatar da dukiya kafin rai, amma cikin suratul tauba sai a gabatar da rai kafin dukiya. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Shine malamai suka ce abin da ke cikin suratul tauba, Ubangiji ta'ala yayi bayanin saye ne. Abin da zai saya shine rayukan mutane, abin da zai bayar shine aljanna. Aljanna tana da tsada a wurin Allah, a wurin dan adam kuma ba abin da yake da tsada sama da ransa. Da haka sai aka fara gabatar da rai sannan dukiya. Amma a nan gurin kuwa an ba da bayanin tijara ne, tijara kuma ba da rai ake tijara ba, da me ake yi? Da haka sai aka fara gabatar da kuɗi, sannan an ba da maganar jihadi kan kansa kafin a yi maganar shahada da jiki. Jihadi kuma dan kar ka ɗauka da ka ake tafiya dole sai da kuɗi, sai da kuɗin sayan makamai, sai da kuɗin tanadi, sai da kuɗin abinci, sai da kuɗin kaza. Ina fata an fahimta. A sai kuɗi suna da muhimmanci a babin jihadi da babin gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci. Shahada to wannan sai jarumi ne zai iya tsaya rabauta ita. In ya sayar to Allah ma ya saya. Wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ku yi alfahari ko ku yi farin ciki da wannan cinikayya da Allah ya kulla, ga aljanna ku ba da rayuka. Shi yasa sai a gabatar da rai a can gurin, sauran wurare a gabatar da. An fahimta ku?